أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallo da sauraron, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suke wato gyara lafiyoyin jikunanmu da kuma abin da zai ƙara mana wayewa da zamantakewa da muke yi da mu da iyalanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Ya ke kishiya, Bahaushe ne ya sa kishiya, kishiya musifa ne, kishiya bala'i ne, ba kishiya ake cewa ba, ‘yar uwa ake cewa ko abokiyar zama. Duk duniya ba laifin da za ka yi ma Allah ka je lahira baka tuba ba, a danna mutum cikin jahannama ya dawwama a ciki, illa sai kai ma Allah kishiya. Ba a yi ma Allah kishiya. Shirka, ka haɗa wani da Allah. Kun ga wannan sunan wani irin suna ne mara mahimmanci. Aka ɗauko shi aka kawo shi aka dankara shi kishiya, abokiyar zama ake kiranta. Ya ke ‘yar uwa da kike gidan miji, ki saurarin da kunnen basira. A duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddare ki kika waye gari, kika ganki kin fito a cikin gidan Islam, ko baki taɓa zuwa Islamiyya ba, wai ki ce kin san tarihin musulunci, to za ki gani a gidanku, za ki gan shi a aikace. Ko baki gan shi a cikin gidanku ba, za ki gan shi a makwabtanku ɓangaren dama. Ki tashi ki je ki leƙa ki gani matar gidan ita kaɗai take zaune ko akwai 'yar uwar zama. Idan kika duba wannan ɓangaren baki gani ba, je ki ɓangaren dama ki ga matan gidan da aka auro ta ita kaɗai ce ko tana da abokiyar zama a wajen mijinta. Da za a ce ba a samu ba, sai a ce ki je gabas da gidanku, gaban gidanku, ki shiga wannan gidan ki ga gidan mai gidan shi kaɗai ne, matar ita kaɗai ce koko tana da abokiyar zama. Da za a yi rashin sa'a a ce gidanku mamarki ita kaɗai ce, maƙwabtanku na hannun hagu da dama su kaɗai ne, na gaban gidanku ita kaɗai ce, ta bayan gidanku ita kaɗai ce, to ki shiga layinku. Ka'ida ce ta Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala shi ya sunnanta wannan, ya tsara cewa duk ɗa namiji an ba shi lasisi, an ba shi dama ya auri mace fiye da ɗaya. Sai aka yi mai ƙa'ida idan suka kai arba huɗu. To har ke kuwa ‘yar uwata mai daraja, mai mutunci, mai addini, idan kin san haka, ya za a yi ki riƙa ruɗar kanki wai lokacin da aka aure ki, aka kawo ki, aka ce za a yi abokiyar zama, ki tada hankalinki? Wannan shi yake nuna rashin ikilasinki, rashin kuma cewa ke ma kanki shaƙiƙiyar kanki ce, biki yarda da kanki ba. Na ɗaya ko kina cutar da shi, ko kina mai rashin ladabi, ko kina mai rashin biyayya, ko kuma kina bin malaman tsubbu a kan shi, ko kina kaza ko kina kaza, baki yarda da kanki ba. Billahi lazi, duk mata da ta yarda da kanta, ba abokiyar zama ɗaya ba, in ita kaɗai ce za a kawo uku gaba ɗaya, wallahi su zo, saboda zuciyarta clean. Saboda haka ba abin da zai dame ta don za a mata kishiya. Wannan ciwo na cewa za a ƙaro abokiyar zama kowa yana da shi, ana yi kuma ana nunawa, ba a ji daɗi ba.
Saboda sabon da na yi da kai, shekarunmu 15 da kai, shekarunmu 11 da kai, kana jin numfashi na, ina jin numfashinka, yau za a raba mu, wata za ta je ta ji, eh, akwai damuwa, akwai damuwa. Amma a islamically so ake a yi wannan damuwa a bi da ita a islamically. Ba ki ba bin malaman tsubbo, ba ki ba cewa sai an yi kaza, sai an yi kaza. Yar uwa, za ki zo ki gama kullumbotanki, ki gama shige-shigenki, ki gama, kuma a zo a yi auren, kuma ƙarshe in ba za ba a fatattake kiki waje, ga yaranki an batta wajen wadda ba kya ƙauna. Me yake tunanin zai faru? Ku sa ma kanku haƙuri. Mata, ku sa ma kanku haƙuri a zuciya. Allah ne ya tsara mana za mu ƙara aure. To tun da ko Allah ya tsara mana za mu ƙara aure, ku yi haƙuri. Kawai abin da ake so ke ki tsara gidanki, ya zama to kin tsaya a matsayinki na mace. Duk wani abu da za a yi na gyaran jiki, na abinci, na kyautata ma miji da sauransu, ko bai gani, ke dai ki ci gaba. Allah da ya ajiye ki domin shi, shi ya san abin da kike yi. Ki yi haƙuri. Zaman ibada kike, zaman aure kike. Saboda haka duk wani abu da zai afko miki, dama in dai kin fito daga gidan mutunci, kin fito daga cikin gidan addini, kin san me ake nufi da zamantakewa, duk abin da zai afko miki dama already kina shirye, dan kin san zai iya zuwa. Haka ka'ida take. Amma ku zo ku kura ku riƙa fitinan kanku, ku zo kuna mai da kanku wasu maguzawan da kafin ma aiko da addini akan za a yi miki kishiya. Ku yi haƙuri. Duniyar nan ƙarara ce, ina ta faɗa. In ma baka yadda ba yanzu za ka iya yadda, saboda fitinu da me da yake faruwa. Matan da ake cewa ka a ƙara sun ninninka. Saboda haka abin da nake baki shawara, ki riƙe Allah, ki bi dokan manzo Allah salama, ki yi ma mijinki biyayya da daɗi da ba daɗi. Wannan shi zai tseratar da ke kuma ya zaunar da ke lafiya, kuma ki reni iyalinki, 'ya'yanki. Allah ya muku albarka, ya sa ku riƙe mazajenku nagartatattu. Duk sharri da fitina da ke cikin gidajenmu Allah ya yaye. Ki yi haƙuri, a ƙaro albarka ce. Ki yi haƙuri, kin ji? Allah ba ku zaman lafiya. Ina muku fata alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.